Tarihin ɗan wasa Lionel Messi, ba a taɓa samun ɗan wasa irin ɗan wasa Lionel Messi ba. Idan muka duba ɗan wasa Lionel Messi a jiya dai sun yi wasa, kuma ɗan wasa Lionel Messi ya bada matuƙar gudunmuwa sosai a wannan wasan. Dan wasa Lionel Messi ya kasance ɗan wasa na farko da ya bada taimako akalla kusan guda 10 a gasar cin kofin duniya. Ya taimaka an ci kwallaye guda 10. Sannan ɗan wasa Lionel Messi ya ci kwallaye guda 21. Idan muka duba wasan jiya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Switzerland, wasan ya yi matuƙar kyau sosai. Sannan idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Switzerland, sun fi ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina kyau matuƙa sosai. To wannan red card da aka ba Ebola shine ya jawo musu matsala. Amma duk da hakan, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Switzerland sun so a je bugun da kai sai mai tsaron gida, amma kuma tuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta gano su kuma ta tabbatar da nasara a kansu da ci 3-1. Idan muka duba ɗan wasa Ebola, ya fashe da kuka lokacin da ya fita filin wasa wanda aka bashi wannan red card ɗin, kuma wannan red card ɗin ya cancanci a bashi. Idan muka duba shi kansa alƙalin wasa, wato João daga ƙasar Portugal, dan wasa Lionel Messi yake cewa, "Karkare na ni, ni karkare na ni." Dan wasa Lionel Messi yake ce da ni, "Karkare na ni, ina haɗa ka da girman Allah, ina ma magana cikin girmamawa, don haka ni ma ya kamata ka girmama ni." Idan muka duba wannan wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland ta yi ƙoƙari matuƙa sosai. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ba ta taɓa yin wani wasa tun da take wannan wasan nan, ba ta taɓa yin wasa wanda ya bata ma wahala sama da wannan. Duk da sun yi extra time da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ivory Coast, wannan wasan na jiya ya fi ba su tashin hankali, ya fi ba su mamaki. Kuma sannan a wannan wasan an fi ƙarfin su. Wannan red card da aka sa Ebola shine kawai ya ba su matsala gaskiya. A yanzu dai dan wasan Lionel Messi yana da ƙwallayensa guda 21, inda ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan gasar, ɗan wasa Kylian Mbappe yana da ƙwallayensa guda 8, ɗan wasa Lionel Messi yana da shi ma guda 8, sai ɗan wasa Harry Kane yana da guda 7, shi ma Bellingham yana da guda 7, Haaland yana da guda 7, sannan sai Dembele shi ma yana da guda 6. Idan muka duba wayannan 'yan wasannin, gaba ɗayan suna yin ƙoƙari a ƙungiyoyinsu. Duk da ɗan wasa Erling Haaland, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway ba a taɓa samun wani ɗan wasa sama da shi ba, inda ɗan wasa Erling Haaland ya buga wasanni akalla kusan guda 15, sannan ya ci ƙwallaye guda 27. Idan muka duba ɗan wasa Erling Haaland, a ƙoƙarin da yake, ba a taɓa samun wani ɗan wasa wanda yake yin ƙoƙari irin nasa ba. Idan muka duba ɗan wasa Erling Haaland, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Slovenia ya jefa musu ƙwallo guda ɗaya, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kazakhstan ya jefa musu ƙwallaye guda uku, sai Moldova ya jefa musu ƙwallo guda ɗaya, sai Isra'ila su ma ya jefa musu ƙwallo guda ɗaya, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Estonia ya jefa musu ƙwallo guda ɗaya, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italy ya jefa musu ƙwallo guda ɗaya, sai a gina a Moldova ya jefa musu ƙwallaye har ɗaya har guda biyar, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Isra'ila su ma ɗan wasa Erling Haaland ya zira musu ƙwallaye guda uku, sai Estonia ya jefa musu ƙwallaye guda biyu, sai Italy ya jefa musu ƙwallaye guda biyu, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal, nan ma ɗan wasa Erling Haaland ya jefa musu ƙwallaye guda biyu, sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iraki ya jefa musu ƙwallaye guda biyu, sai Ivory Coast ya jefa musu ƙwallaye guda ɗaya, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, inda ɗan wasa Erling Haaland ya jefa ƙwallayensa guda biyu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil. Idan ka duba ɗan wasa Erling Haaland, ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba, za ka yi ba masa da irin ƙoƙari da yake. To duk da an fitar da su, ɗan wasa Erling Haaland da a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway ba a taɓa samun wani ɗan wasa sama da shi ba, ba a taɓa samu ba. Kuma kafin a samu aiki ne. Kuma a yanzu haka dai, duk da ajiyan ya ce shi an haife a ƙasar Ingila a birnin Leeds United, amma duk da hakan ba tsoron ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Duk da ajiyan ya yi ƙoƙari sosai, duk da sun sa bal aka ce akwai offside, aka zo aka goge wannan bal din, amma dan wasan ya yi abin da ya kamata gaskiya. Kuma sannan muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila murna wannan nasarar da suka samu. Idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, su ma sun yi ƙoƙari a wannan wasan, musamman ɗan wasa Jude Bellingham. A yanzu dai za su fafata da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Su ma wannan wasa ne wanda yake da hatsari. Kuma idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, suna da kyau sosai, suna da matuƙar kyau sosai, amma su ma Faransa ma a wannan gasar da ake buga babu wata ƙungiyar ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa kyau a yanzu haka. Idan ka duba, sun sa ƙwallaye akalla kusan guda 16. Wani ɗan wasa Kylian Mbappe kansa ya jefa kwallaye kusan guda takwas, kawo kusan rabin su. Sannan dai muna taya su murna da irin wannan ƙoƙari da suke yi da irin wannan nasarori da suke samu. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain, su kansu bal ɗaya aka jefa musu a duk wasannin da ake, inda suka jefa ƙwallayen su guda 10 kacal, amma dai guda ɗaya aka jefa musu, wanda kaga sun yi ƙoƙari sosai. Shi kansa mai horar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ya yi wani kuskure, wanda lokacin da suka zo yin wasa a wasan su na farko, sai ya kisa ɗan wasa Pedri, wanda ɗan wasa Pedri da ba a sa shi ba zai ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain matsala. Amma duk da hakan, da aka sa ɗan wasa Pedri, wasan ya dawo.
Wanda an kusan tashi wasa, dan wasa Merino ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya. Wanda ɗan wasa Merino shine dan wa Merino kai dan wasa Merino shine ɗan wasa na farko a duniyar ƙwallon ƙafa wanda a kusan minti na 80 ya ce to ƙungiyar ya ce to ƙungiya. Misali, shine ɗan wasa na farko wanda a kusan minti na 80 zuwa ƙarin lokaci shine ɗan wasa na farko da ya ceto ƙungiya wacce take buƙatar ci. Shine ɗan wasa na farko a gasar cin kofin duniya. Sannan zaka yawa masa shi kansa wannan ɗan wasan. Sannan ɗan wasa Lamine Yamal shi kansa a wannan wasan zaka yawa masa irin ƙoƙari da yake. To a yanzu dai wasa ya riga da ya zo wato semi final. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila sun zo semi final, Argentina sun zo semi final, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa sun zo semi final, su ma Spain sun zo semi final. Sannan muna ce kowace ƙungiya daga cikin su, duk wacce za ta ɗauka, kowace ce. Sannan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina dama ana zargin su da wasu abubuwa marasa kyau, amma idan ba ku manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, magana ta gaskiya, manyan mutane ne suke supporta wannan ƙungiyar. A yanzu haka dai akwai shugaban ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, kai tsaye ma ya fito yake to shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Isra'ila ke goyon baya. To banda shi ma akwai manyan shugabanni na duniya wanda suke suna ɗaya daga ciki wanda duk abin da ke a duniya ana sa da su. To a yanzu haka suna nan suna cikin wayannan manyan mutane, amma suna goyon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Kaga dan duk wannan zargi da ake, FBI za su yi bincike akan wasu kuɗaɗe kusan dala miliyan 300 wanda aka zo aka kashe su ba ta hanyar da ta dace ba. Wannan maganar banza ce, ba abin da za su yi. Kuma bari mu gani, bari binciken ya tabbatar. Binciken ma zai tabbatar kamar aikin banza ne, bai da wani amfani, kuma lokacin da zai tabbatar da hakan. Sannan muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila murna da irin wannan nasarar da suka samu matuƙa sosai. Sannan muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila su ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina.